Ina muku barka da warhaka kuma sannunmu da sake saduwa a cikin shirin Bakan Gizo na wannan rana. Kamar kullum, shirin na yau na ɗauke ne da abubuwa da za su taya mu kallo, nishaɗi, sannan kuma su ilmantar. To, sunana Adam M. Kirfi, yau ma insha Allahu ni ke ɗauke da wato jagorancin akalar shirin. Su ma sauran ababen da shirin ke ɗauke da su za su biyo baya. Kafin nan, ga wannan.
Kar ka shigo ciki. Kana gani muna shigo.
Yanzu kai tsaye za mu je ga wakilinmu wanda zai mana jagora don ganin yadda rayuwar maƙwabta babban dutsen Zuma yake. Bayan mun dawo kuma za a ji hiran da za mu yi da wani maƙwabcin wannan dutse a cikin gaɓar wannan shiri na baƙonmu. Yanzu za mu zarce ne zuwa kashin shirin na baƙonmu, inda a yau za mu tattauna ne da wani mai maƙwabtaka da wannan dutse, inda za mu ji daga bakin shi yadda rayuwa take musu a kusa da wannan dutse mai girma. A dakace mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yawwa, ni ne mai suna Pastor Adams Mamman. Ni mutumin Sanga Local Government ne daga Kaduna State. Ni na zo nan a 1987. Yanzu muna 2014. Ni kuma ina kimanin shekaru 27 da zama a nan. Domin a watan 8 ne, kuma yau muna 16 ga watan 8. So na yi kwana biyu a nan. Inda na zo, labari wannan dutse na Zuma. Mun zo mu sami indigene ɗin, labaru da yawa aka faɗa game da wannan dutse na Zuma. Ni ma da na zo sai na hange shi. Ran da na zo ranar kasuwa ne na Madalla, garin da yana kusa da wannan dutse. Inda na gan shi, na gan idanu, alama idanu da baki da kuma goshi da sauransu. Sai tsoro ma ya so ya kama ni. So ina tafiya, yadda ina tafiya kaman dutse ɗin kaman yana jan kusa da ni ne. So abun yana bani mamaki. Sai mutanen da sun saba mazaune garin sun ce, "A'a, dutsen haka ne yake, ba wai yana bin ka ba ne, yana nan a wurin da yake." So shi ne tukuna hankali na ya dawo wuri ɗaya. So muna nan, labarbaru da yawa. Akwai wani hotel wanda yana nan kusa da dutse ɗin, a gindin dutse ne na Zuma Rock, wanda an yi gini shi tun a zamanin Shagari. Sai sa'annan an zo an bari hotel ɗin nan ba a ci gaba da shi ba, ba a fara aiki a cikin shi ba. So an zo an ce dalilin shi ne cewa mutane da Dama sun gina hotel ɗin nan, dama su plan nashi suna so a ɗauka shi level ɗaya da wannan dutse, sai shine bai yiwu ba, sai shine bai yiwu ba. So sai sa'annan daga baya, then a zamani Abdulkarim Kure, sai wani kamfani mai suna Stabilini Visinoni sun zo, an ba su contract na wannan hotel ɗin nan domin a ci gaba da aiki, a gyara shi yanda ya kamata, a fara amfani da ita. Sai an yi gyara, an yi gyara, sai a 2001 an kawo Sharia law. So Sharia law shine aka ce to, tunda wannan hotel ne za a dinga shaye-shaye a ciki, rayuwan da shaye-shaye na giya da sauransu a ciki. So kasan Neja ba ta so abun kazanta, shine aka bari.
Madalla, wannan hirar tamu ta ƙara ilmantar da mai kallo kan yadda rayuwar take a kusa da wannan babban dutse. Za mu kawo muku taurarinmu na yau a cikin kashin taurarinmu.
Ni har na ji a jikina ma.
Haka fa. Fauliya kau chaya shiyo. Fauliya kau, fauliya ngo. Fauliya kau, fauliya kau. Fauliya kau, fauliya kau, fauliya kachu. Di uchung mai. Fauliya kau. Za wuce da yana na jiya na galak, ya cha da yet gwamna. Ba za wuce da yet kafinta na galak, ya cha da yet doctor. What I'm saying in the song?
Yeah.
Greediness. Akwai waɗansu masu so su ci ɗaya. Don kana so ka ci ɗaya, sai ka zo ka rasa duka. So kowane lokaci idan ina wakan nan, masoyan wakokina sukan zauna su ji daɗin wakan domin yana taimake su. Nakan yi waƙa sai in ce, in kana so ka ci ɗaya, za ka rasa duka. Kana iya ka ɗiba nono, za ka sha nono, sai ka fara lashe wanda yana bayan ƙwaryan, garin haka ka zo ka zubar da shi duka. Saboda haka, na yi wakan nan nakan ji daɗi, kuma masu son waƙa, fans na sukan so in sun ganni in rera musu wannan wakan.
Komai yayi, in ji masu iya magana. Kuma a nan nake ganin za mu dasa aya a cikin shirin namu na Bakan Gizo na yau. Sai kuma gobe mai kallo ya tara don ganin wani sabon shirin, inda zai ga irin ababen zamani da aka samar kusa da shi wannan babban dutse na Zuma Rock. Saboda haka sai a tara don kar a baku labari. Ni naku Adam M. Kirfi da na jagoranci akalar gabatar muku da shirin nake ce da ku sai kuma wani karan. Na bar ku lafiya.